Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Litinin 16 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 18 ga watan Nuwamba shekarar 2024 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci 'yan takarar da suka sha kaya a zaɓen gwamnan jihar Ondo da su garzaya kotu da zarar ba su gamsu da sakamakon ba. Tinubu a wata sanarwa da hadiminsa Bayo Onanuga ya sanya wa hannu ya taya gwamnan jihar Lucky Aiyedatiwa murnar lashe zaɓen gwamnan da aka yi a ranar Asabar. Jam'iyyar PDP a jihar Zamfara ta lashe zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli da aka yi a ranar Asabar a jihar. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar Bala Aliyu shine ya sanar da sakamakon a jiya Lahadi a Gusau, babban birnin jihar. Mataimakin shugaban majalisar dattawa a Najeriya Sanata Barau I Jibrin ya ce nasarar da jam'iyyar APC ta samu a jihar Ondo na a matsayin sahalewar shugaban, wato sahalewa ga shugaba Bola Ahmed Tinubu na zarcewa a shekarar 2027. Barau ya bayyana haka ne a wani saƙon taya murna da hadiminsa Ismail Mudashir ya sanya wa hannu, ya kuma jinjina wa hukumar zaɓe bisa yadda ta shirya zaɓen. Rundunar sojin saman Najeriya ta ce ta samu nasarar hallaka 'yan bindiga da dama da kuma kashe fitattu guda biyu, Dogo Sule da Ɗan Isuhu. Hakan na ƙunshe wata sanarwa da suka fitar jiya Lahadi. Jami'an sun ce 'yan bindigar na shirin kai hare-hare kan jami'an soji da kuma farar hula da ke ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara. Rundunar 'yan sanda a jihar Rivers ta sanar da hallaka wani fitaccen ɗan ƙungiyar asiri Barani Bume da ke yankin Luwawi a ƙaramar hukumar Khana a jihar. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Grace Iringe Koko ita ce ta bayyana haka a wata sanarwa da ta sanya wa hannu jiya Lahadi. Ta ce sun kwato bindiga da harsashi mai yawa daga wajen ɗan ƙungiyar asirin. Baki ɗaya takaitaccen labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.